سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Alhamis, 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 27 ga watan uku, miladiya ta 2025. Wannan kuma shine majalisinmu na ƙarshe insha Allah ta'ala a wannan shekarar. Ayar da za mu tsaya kanta ita muke fassara tun shekaran jiya, ita ce aya ta 156. Za mu ƙarasa fassara ta yau da kuma aya ta 157 insha Allah. Alladhina idza asabatuhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musiba, wadda Allah ya ce idan muka jarrabe su da wani abu na tsoro, tunda mun rantse, in ji Allah ya ce na rantse sai na jarrabe ku da wani abu na tsoro da tauye itatuwa da rashin rayuka da ababai dai na jarrabawa ta kowane ɓangare. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Allah ya ce wallahi sai mun jarrabe ku da wani abu na tsoro, wal ju'i, da wani abu na yunwa, wa naqsi min al-amwali, za mu jarrabe ku da tawayar wani abu na dukiya, wal anfusi, za mu jarrabe ku da tawayar rayuka, wa thamarat, Allah ya ce za mu jarrabe ku da tawayar 'ya'yan itatuwa, wa bashiris sabirin, Allah ya ce ka yi bishara amma ga masu haƙuri, za su ji zafi, za su ji ciwo a ransu, amma su yi haƙuri. Kamar ka tambayi Allah su waye masu haƙurin, sai Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda idan musiba ta same su, qalu, sai su ce inna lillahi, mu na Allah ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma ga Allah muke komawa. Wani sa muka ɗauko magana akan ita wannan addu'a da kuma maganganun malamai game da matsayar ita wannan addu'ar, wadda jiya mun fara magana akan magana Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi a cikin littafin sa At-Tibb an-Nabawi, cewa wannan jumla ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tana da ɓangare guda biyu. Akwai ɓangaren inna lillahi, mu na Allah ne, cikakken mallakar mu gaba ɗaya na Allah ne. Sai kuma ɓangare na biyu shine inna ilaihi raji'un, mu zuwa ga Allah madaukin sarki muke komawa. To wannan yasa Ibn al-Qayyim yake nuna mana cewa dan adam a rayuwarsa gaba ɗayansa dukkansa ba ya da wani abu mallakarsa sai abu ƙwaya biyu, shine alhasanat wa sayyi'at, hasanatu wa sayyi'atuhu. Iya ayyukan kyawawa, iya ayyukan ka kyawawa su ne mallakarka, iya ayyukan ka munana su ne mallakarka. Amma duk wani abu saɓanin waɗannan ababen da kake ganin kana tutiya da shi a rayuwa, to ba naka ba ne, kayan aro ne. Lafiyarka na aro ne, tufafinka na aro ne, jinka na aro ne, ganinka na aro ne. Shi sa Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce da jinku da ganinku da zuciyarku, Allah ya ce duk waɗannan ababen abin tambaya ne gobe kiyama, dan aro aka baku. To da aka baku aro, ya kuka yi da su? Shi yasa ma dan Allah na maka aro na iya karɓan abin sa. Mutum yana da rai sai a waye gari baya kallo, mutum yana da rai sai a waye gari baya ji, mutum yana da rai sai a waye gari ya daina jin kanshi da wari, mutum yana da rai sai a waye gari baya tafiya, yana da rai sai a waye gari hannun shi baya aiki. Kuma ba da san shi hannun ya daina aiki ba, ba da san shi ya daina gani ba, ba da san shi ya daina ji ba, sai dai Ubangiji ya nuna maka cewa dama jin da kake da ganin aro ne, ko me shi ya karɓa, ba yadda ka isa ka yi. Wannan magana jiya su muke tona akan magana Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin At-Tibb an-Nabawi. Ya kawo magana Hindu matar Abi Sufyan bintu Nu'man. Jiya mun yi magana akan cewa ta yi magana kan ta ga mutane sukan gansu da buwaya da mulki, amma kuma abin mamaki wannan safiyar gari, amma kuma zuwa yamma sai a wayi gari duka wannan abin ya kau. Ibn Qayyim A ɗori akan maganar sa da ya fara jiya, yayi magana akan ya ce wasu ila rajulun Hindu bintun Nu'man, wani mutumi ya tambayi Hindu bintun Nu'man cewa an tuhaddithahu an amriha, ya ce ki bani labari yake Hindu game da lamarinki, me zaki gaya min game da rayuwarki da kuma ababen da suka faru da ki a rayuwa na ban mamaki, gaya mana. Faqala sai tace asbahana za sabahin, tace ni wani abu da ya bani mamaki a rayuwa shine da ya kamata ya zama darasi ma kowa. Tace mun waye gari wata rana, wata safiyar, wa ma fil arabi ahadun illa yarjuna, babu wani ba mutum cikin kabilun Larabawa da ke zaune a cikin garin Makka face yana fatan ya zama irinmu. An waye gari a cikin garin Makka, kowane mutum a cikin Makka burinsa da fatan shi shine ya zama irinmu. Gidan Abu Sufyan, ni matar sarki ne, mijina sarki ne, ‘ya'yana ‘yan sarauta ne, gidanmu gidan sarauta ne. Idan za a yi bulaguro na kasuwanci za a tara dukiya ne gaba ɗaya a ba wa mijina, shi zai tafi ya siyayya, shi zai kawo ya raba wa kowa kayansa. Da haka an wayi gari kowa yana fatan ya zan irinmu. A wannan yinin ba Allah bai bari an waye gari ba, thumma amsaina, sai kuma muka yi yammaci, wa ma fil arabi ahadun illa yarhamuna, babu wani mutumi cikin Larabawa face na tausaya mana. Saboda an wayi gari da safe muna da mulki, fitowa nake da kayan sarauta, ina ba da dokoki da commands, ana gaggawa, fadawa suna kaman za su hantsila, ina ihu ina hayaniya, mijina ya fito da fadawa da bodyguards. Manzo Allah ya zo ya fito maka kafin rana ta yi zafi, sai aka wayi gari su din ma sun koma bayi. Sai aka wayi gari yanzu ba talakawan da dama talakawa ne suke ake tausaya musu ba, mu da muke da madafin iko ne yanzu aka wayi gari wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Shi ma Abu Sufyan yanzu tsira yake neman yayi fa. Tun a bakin gari ya tara manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, ni mutum ne wanda ka san ina son mulki, da haka ni zan ba addinin ka, amma ya manzo Allah kamar abin da zaka dan tsare mun mulki na dan mutunci na. Manzo Allah ya ce to shikenan, zan sa a shelanta duk wanda ya shiga gidanka ya tsira. Manzo Allah ya ce man dakhala baita Abu Sufyan, dukkan wanda ya riga ya shiga gidan Abu Sufyan to ya riga ya tsira. Sai aka wayi gari mu da yamma yanzu ba mu da mulki. An wayi gari safe yadda kowa zai fito ya zo a dandali a zauna a yi magana, mu ma haka muka fito, babu mulkin, babu bodyguard din, babu fadawan, kowa ya kama gabansa. Sai ake ce Allah sarki, ga Hindu fa ta leko ƙofar gida tana yi mun ko yaro aike je mata oho. Sai aka waye gari mun zama abin tausayi. Wanda yake nuna maka musiba tana ya afkawa dan adam a duk lokacin da Allah yake so. Mulki ne dama Allah ya ba da aro, tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u. Sai Allah ya ce biyadikal khairu, a hannun Allah yake. Allah ya ce ina ba da mulki ga wanda na ga dama, in ƙwace ga wanda na ga dama, in ɗaukaka wanda na ga dama, in kaskantar da wanda na ga dama. Allah ya ce dukkan mulki a hannuna yake, yadda na ga dama nake yi. Ba ruwan Allah, yadda ya ga dama, yaf'alu ma yasha wa yahkum ma yuridu. Wa baka uktuha yawman Arqatu bint Nu'man, akwai yar uwarta, kanwarta, kanwar Hindu din mai suna Arqatu bint Nu'man ko Harqatu bint Nu'man, a wace wani wasu malamai suka ce Harqatu bint Nu'man. Wata rana sai aka tana kuka, wa hiya fi rizziha, tana cikin lokacin gajiyan yan matancinta, ga yan matanci, ga mulki, ga sarauta, ga komai da mace take buƙata na ta zama mace ta cika. Faqila laha ma yubkiki, aka ce mata wai Harqatu menene yake sa ki kuka ne, muga kin zauna sai kwara ihu kike yi, la'alla hadan a zaki, shin wani ne ya bata miki rai? Qalat la, tace wallahi ba wanda ya bata min rai, kawai common sense da Allah ya bani na tsaya na yi tunani. Tace walakin ra'aitu adaratan fi ahli, tace na ga gidanmu a babin mulki ya kai peak, ya kai kololuwa, duk wani abu da ake buƙata na mulki gidanmu duk ya cika. Ta ce wa ƙalla mamtala'at darun sururan in lam tala'at huznan. Ta ce ka'idar Allah shine duk lokacin da gida ya gama cika da farin ciki ya batsi, wallahi bakin ciki na zuwa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yana da taguwar salƙasawa, ba raƙumar da ke tsere mata kaf a garin Madina. Wata nuna balaraban ƙauye ya zo da ta raƙumarsa, aka ce a gwada tsere, ana tsere ta shige ta gujewa alƙasawa. Sabai hankalinsu ya tashi suka yi kan wannan balaraban. Manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, ai alƙawarin Allah ne, bai taɓa daga abu ya kai shi ƙoluwa face sai ya saukar da shi. Wanda suka yi shugabannin ƙasa a Najeriya nawa suna da rufe yanzu, kana jin ma labarin su? Ko a jarida ba a buga su, ballan tana kira sunansu a BBC. Kuma suna nan kofan gidansu ko mai gadi babu. Za su fito su kunna rediyo, su zauna da kujera ƙofar gida, su sha labarai, su sha shayi da mutane, kowa ya watse. Wata zai fito shi kadai ƙofar gida ya zauna, ba wanda ya san ma ya taɓa yin wani shugaban ƙasa. In Allah ya kai ka wani mataki, za ka dinga tafiya ne, haka sunnar Allah take. Kana tafiya, kana tafiya, a koma cikin me, akwai matakin da zaka kai in ka je ƙololuwa, to Allah zai saukar da kai dan yana maka cewa kai fa ƙasashe ne. Wannan abun musiba ce ta same ka, me za ka yi? Istirja'i. Yace me ilaji ha an yi alama annal jaza'a. Ibn al-Qayyim ya ce na daga cikin abin da zai taimaka wa dan adam, wato abin da yasa na ɗau kwana 3 ina ta magana akan damuwa da musiba shine muna cikin ta kullum. Allah bai tsara ɗan adam ya baya cikin damuwa ba, tsarin Allah ba haka ba ne. Kada ka yi tunanin ai in na yi kuɗi na gaban da matsala. Malamai suka ce iya kuɗinka iya matsalarka, iya kuɗinka iya damuwarka. Akwai mai kuɗin kuɗin shi ya kai kuɗi, wallahi ko aure ba zai iya yi ba, saboda zai na ganin bai da lokacin ma matar. Yaran sai dai wasu musu tarbiyyan yaran, amma shi bai da lokacin yaran shi tarbiyya, bai da lokacin da zai ɗauki Qur'ani ya karanta safa ɗaya, saboda babu lokacin. Kullun hada-hadar kuɗin da tunanin kuɗin, sai ga shekarunsa kaɗan kashi duk ya furfura, kullum ya danna kwamfuta na lissafin kuɗaɗe, kuma ya ce ya haƙura ba zai iya ba, dan ƙa'idar wa innahu li hubbil khairi la shadid. Akwai kuɗin da idan mutum ya kai zaka ce ya kamata ya koma ya kwanta, ai ko jikin shi ba za su yi talauci ba, ba zai iya ba wallahi. Kai talaka fi shi kwanciya saboda kana iya baccin awa 8 a rana. To shi Ibn Qayyim yake cewa mai ilaji hana daga cikin abin da yake taimakawa mutum wajen samun waraka, wajen makance matsalar damuwa an ta afka masa rayuwa kowace iri, ya ce annal jaza'a la yarudduha bal yudha'ifu wa huwa fil haqiqati min yazair al marid. Yace saboda ka gane shi fa damuwa da kake gani, damuwa idan kai Allah ya jarrabe ka da wata musiba kowace iri ce, sai ka sa kanka a cikin damuwa saboda wannan musibar, baka dage da addu'a ka riƙi sallah da roƙon Allah ya yayi maka ba, ka sa kanka cikin damuwa. Yace Ibn Qayyim ya ce to wannan damuwar ba ta mai da musibar ta zama bata faru ba. Misali, wani abu ne na damuwa ya same ni ɗazu da safe, misali sai na riƙe abin a raina na ta damuna har yanzu, ban yi istirja'i ba, ban yi sallah ba, da sallah ta sassauta min damuwar, ban roƙi Allah ya sassauta min damuwar ba, ban yi tunani na asbab da ababai da suka faru maka ambata jiya ba, na riƙe damuwar a raina tana ta damuna. Dan girman Allah, damuwan nan da nake cikin za ta sa abin da ya faru ɗazu bai faru ba? Ya faru ko bai faru ba? To sai abin da yake cewa fa damuwarka ba zai sa abin ya zama bai faru ba. In dai ya riga ya faru, to damuwarka din ba za ta yi vaccine abin ya zama bai faru ba. Kana ɓata hanka lokaci ne, ya riga ya faru, ya riga ya wuce. Yace kawai kana wa ƙara wa kanka cuta ne, kana ta tunani, kana ta tunani, to cutar ɗazun ce take ƙara damun ka bayan kuma ta riga ta faru ta wuce. Wannan mai zo same kai ɗuɗɗura ma a shara ƙofar gida, ya gama zagin kai ma ta das ya tafiyarsa, sai da tafi kuma kaya haƙuri a lokacin ya cewa kai ina ma da ina mishi ma dan bana bakwai ne mana, ai yanzu ya buɗe ƙofa wasu ma su dinga cin kashi a kaina, ina ma ina ma. Yanzu wannan damuwar za ta sa a yi ribasin ɗazun ya zama an koma safiyan ya tafi gidan shi, yanzu ne zai zo ya zage ka zama sai karama ɗin za a koma ga haka. Damuwar za ta ƙara maka damuwa ce ta yanzu sai ma ta fita ɗazun. Sai abin da kai ce ka dinga watsi da abin kawai. Wa min ilajiha, na daga cikin maganin matsalolin damuwar rayuwa, an yi alama anna fauta thawabi sabri wa taslim, kwacewar da ladan haƙuri da sallama wa Allah ramuwanka zai yi maka, wa huwa salatu wa rahmatu wal hidaya. Yace shine ka ƙi yin sallah, ka ƙi neman rahamar Allah, ka ƙi neman shi Allah kan abin allati dammana Allahu ala sabri, wanda Allah sarki ya tanadar ga masu haƙuri in sun istirja'i, sun yi addu'a, sun yi sallah, wanda suka yi haƙuri wastarja'a kuma suka istirja'i, azama min musibati fil haqiqa. Yace yanzu musiba ta afka maka, ka ƙi inna lillahi Allahumma ajirni fi musibati, ka ƙi yin sallah. Manzala idan abin da mishi sallah yake kamawa, ka ƙi yin sallah, ka ƙi yin addu'a.
Ka ki watsar da abin a ranka. Yace to yanzu a haƙiƙa fa musibar da ka faɗa ta biyun ta musibar farkon ma zama musiba, saboda ladan da Allah zai baka da ka yi istirja'i, da ka yi haƙuri, da ka yi sallah, ladan da Allah zai baka ya fi ma ladan musibar da ta same ka. Ya ce to yanzu ka kula asarar da kai wajen samun wannan lada na biyun a wajen Allah ya fi maka asara akan musibar, akan ladan musibar da ka samu ɗazun musibar ta same ka. An gane magana ta? In a ɗazu musibar ta same ka, Allah maɗaukin sarki zai baka lada 1000 ne, sai ka ƙi yin haƙuri, ka ƙi yin haƙuri. To yanzu ladan da Allah zai baka da ka yi haƙuri zai baka lada miliyan 1 ne. Ya ce ka kula asarar lada miliyan 1 da kai ya fi maka tsani akan asarar musibar same, asarar lada dubun da ya same ka na musiba a lokacin farko. Dan musibar tana samu na yanzu, ɓaci na samu na, Allah zai kankare mu zunubai ai automatically ne wannan. Ina tuntuɓe, zunubi ya kankare. Yanzu na ma ya bata min rai, Allah zai kankare mu zunubai na. Yanzu na bata mishi rai, Allah zai kankare mu masa. Wannan automatic ne. In ya tafi gida sai ya dinga tunanin damuwar. In a ce da ya istirja'i, ya yi addu'a, ya haƙura, Allah zai bashi lada miliyan 1 sakamakon abin da ya biyo bayan musibar a karan farko. Yanzu asarar lada na biyun ya fi zama masa asara akan ladan da ya samu na karan farko. Dan adam da yana tunani da Ibn Qayyim ya ce da ya dinga watsi da ababan. Komi ilajiha. Ibn Qayyim na daga cikin maganin damuwa in ta sa ka gaba, an yi alama annal jaza'a. Ka sani shi raki da kake yi, wallahi abu kaza yana damuna, wallahi ina fita kasuwa ba na samun kuɗi, wallahi matata CS, matata an ce kaza, ɗana ma gashi bai lafiya, gidana gaba ɗaya duka zazzaɓi suke, ana ta musu allura ba sa warkewa. Yace wannan rakin da kake yi yushammitu aduwaka, yana faranta maƙiyin rai. Ai akwai wanda dama jira yake ya ji ka faɗi matsalar ka. Shi in baka faɗi matsala ba ne yake cikin damuwa, daga ya ji ka ce kana cikin matsala, alhamdulillah, zai ce yawwa, Allah shi ƙara, Allah shi ƙara. Yace to idan kana raki kana faranta maƙiyin ka rai ne, wa yasu sadiqahu, kuma amininka masoyinka dan Allah idan ya ji kana complain kana tayar mai hankali. Ya ce wani kan shiru mana, ba na son dinga jin kana shiga damuwa wallahi. Yanzu kaga ka faranta maƙiyinka, ka bakanta masoyinka. Ya ce wa yughdibu rabbahu, kuma kana fisatar da Allahnka. Dan Allah ya jarrabe ka sai ba za ka yi shiru ba. Da Allah maɗaukin sarki misali ya jarrabe ka da asara yau, kafin Allah ya jarrabe ka da asara, Allah ne tara ma kuɗin da kai asararsa. Kullum da Allah yake baka kuɗin baka magana sai idan asara ta zo. Ai da ya kamata in za a yi 1-1, dan da Allah ya baka kuɗi shi ka gaya mana, ka ce na samu riban miliyan 10, yau na samu riban 10,000, na samu riba kaza, sai ka ta gaya mana, sai ka ce kai jama'a yau an samu akasi, na yi asara, ba ba shi. Amma lokacin da ka samu baka gaya mana ba, sai lokacin da matsala za ka na gaya mana, ya ce to kana fusatar da Allahnka, saboda ya yi ta baka baka faɗa, sai yau dan ya karɓi kaɗan sai ka tada hankalinka. Kuma ƙa'idar Allah shine baya karɓa duka. In ya baka sai ɗan karɓi kaɗan, baya karɓa duka. Ya ce wa yasurru shaitanahu, kuma idan kana raki kana ta mita dan Allah ya jarrabe ka da damuwa ko kunci ko matsala ko wani abu yana kana cikin kunci ka ki fita a ciki, ko wani abu kake ta nema Allah bai baka ba, yace idan kana yin wannan shedan yana murna. Yawwa ba kai ka kama musulunci ba, kana ta bautar Allah ba, ka sai ya zama shedan yana ta murna. Wa yahbitu ajrahu, yace ladan da Allah zai baka na karan bi na karo na biyu sai ya rusa. Wa yud'ifu nafsuhu, kuma kana ƙara raunanar da kanka. Idan musiba ta same ka, musamman a babin neman abinci, in ka kuskura ka bari shedan ya ci nasara a kanka ka zama weak, wallahi sauran abin da yake hannunka masu ya ruguje. Kana da jarin miliyan 10, tsautsayi sai Allah ya jarrabe ka, ka samu asarar miliyan 2, wani sai ya ga jikin shi ya mutu, yarinya zuwa yana buɗe shagon ma da wuri, sai ga gaba ɗaya zama weak. Hustling da da yake na hada-hadan nema din, sai kawai dan Allah ya jarrabe shi da musiba sai ga yayi weak. Wallahi kasuwan ma ba daɗi, na fita shekaran jiya ba ciniki, jiya ma ba ciniki, gashi ma asara nake ta yi, jari na nake ta ci. Daga ka fara samun weakness, Ibn Qayyim ya ce to shikenan downfall ya zuma gaba ɗaya ma, total downfall ya same ka. Amma dimo kana samun jarrabawa daga Allah, ka dage da addu'a, ka dage da sallah, ka dage da neman agajin Ubangiji, ka ƙara sa ƙwazo wajen nema, Allah sai ya dawo maka da sama da abin da ka rasa. Shine wa akhlif li khairan minha, Allah ajirni fi musibati, wannan musiba kai jarrabe ni Allah bani ladanta, Allah dawo min da wanda ta fita. Ka dage da addu'ar, shi kuma Allah yana nan dama alƙawarin sai na so ya testing ya ga imanin ka ne, sai da maka da wanda ya fisa. Babu mutumin da baya asara fa. This month Elon Musk ya ce tun da ya fara kasuwanci bai taɓa asara irin na wannan watan ba, irin na wannan shekara, musamman wannan watan. Dalan Amurka kusan biliyan 80 da wani abu ya asara. Right? Elon Musk. Amma me ya ce? Ya ce kawai yana ganin wani sharan fage da sai ya ƙara tunanin neman kuɗi. Number one mai kuɗin duniya ba. Ya ce gane yake kawai wannan asarar ta nuna masa wasu kafafe da ya kamata ya toshe ne na asara, yanzu ne ma yake ganin zai fara neman kuɗi, saboda idan ba a asara ba a gane da ya kamata a toshe. Har ne fi mu tunani? Habba. Kana musulmi kai daga inna lillahi wa inna ilaihi, kana da sallah, kana da addu'a, kana da istirja'i, kana da Allahumma ajirni fi musibati, kai watsi ka kama ka ci gaba da harkar rayuwa, Allah ya ba mu sa'a. Ba ce ba za ka damu ba, amma damuwa kada ka bari ta maka tasirin da har za ta taɓa imaninka. Wa min ilajiha, Ibn Qayyim ya ce na daga cikin maganin damuwa in ta same ka, an yi alama anna ma yuqibuhu sabru, ya ce ka sani abin da haƙuri ke haifar maka, wal ihtisab, da neman lada a wajen Allah, min ladha, na ɗanɗano mai daɗi a imaninka, wal masarrati, da kuma farin ciki, adhafu ma kana yahsul lahu bi baqa'i ma usiba bihi, ya ce ya fi ninkin daɗin abin da inda a ce musiba ta same ka ba zai zanna a hannunka. Wato abin da Ibn Qayyim yake fara ya ce law baqi alaihi, in yanzu a ce wani abu da bana so ya same ni, sai na haƙuri, na tuna cewa Allah ne ya kaddara mun dama zai same ni, inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ya kaddara abin da zai hannu daga lokaci zuwa lokaci, kuma ya ga dama ya karɓa. Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma. Dama Allah ya wa abin lokaci, anna kuma lokacin shi ya karɓa. Allah ina roƙon wannan abin, Allah da ya karɓa ina fatan zai bani wanda ya fi shi ba da daɗewa ba, ina fatan haka. Ka tashi kai nafila, ka roƙi Allah da daddare, ka tashi ka gaya Allah, ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah damuwarka. Ibn al-Qayyim ya ce daɗin da zaka ji a ranka cewa wanda ya karɓa yanzu ka kai masa kukan ya karɓa ya baka wanda ya fi shi, ya ce inda zaka ji wani kwanciyar hankali saboda ka kai kukan da za sha yi maka hawaye, ya ce daɗinsa a ranka ya sai ya zo ya shafe damuwar musibar ɗazun. Lokacin da kai kukanka wajen Allah, ai ka san ruwa ta shayi. Yace wa yakfi min zalika baitul hamdi. Ibn Qayyim ya ce kai muqaddara a ce ma abin da kai asara Allah bai mai gurbin sa a duniya ba, ya ce kawai ka tuna cewa Allah zai mai maka gurbin abin da ka rasa idan ka istirja'i, ka gode wa Allah da musibar da ya maka. Allah ya ce ya alƙawarin zai gina maka gida aljanna mai suna baitul hamd. Kawai sai ka ji kai wanda ma da musibar ta faru. Yace falyanzur, ya ce yanzu ya rage maka, ka tsaya ka duba fil musibatain a'az ayyuhum a'zam, tsakanin musiba biyu da yanzu musiba ta same ka a duniya ka yi haƙuri, Allah ya gina ma gida a aljanna, da kar musiba ta same ka a gidan duniya kullum ya zama ci gaba kake babu musiba. Yace tsakanin su wacce ta zama maka musiba a rayuwarka? Idan musiba ta same ni ba a duniya, Allah ba zai gina min gida a aljanna ba. Ba na kauce wannan musibar ba? Idan amma musiba ta same ni, Allah zai gina min gida a aljanna. Tsakanin su ya ce wace musiba ta zama kamar zama musiba? Ai gwanda a ce musiba ta same ka a duniya Allah ya gina maka gida a aljanna, da a ce musiba ba ta same ka a duniya ba ka je lahira ka fada musibar, gashi ka je lahira baka da gida a aljanna. Wace musiba ce tafi girma? Ta lahira, ka je lahira baka da gida. Ka je lahira a ce gashi an bani gida na yi haƙuri, an ba wa malam Inuwa gida saboda ya yi haƙuri, kai sai aka ce baka da gidan masu haƙuri. Musiba ce ko ba musiba ba ce? To waccan ta fi maka tsainiya akan wanda ta same ka a duniya ai. Yace musibatul ajilati aw musibatin fawati baitul hamdi allati fil janna darul khuld. Yace musibar duniya da dama duniya ma mai karewa ce yafi zama musiba, kuma a ce ka je lahira gidan da ma baka da gidan masu godiya. Kuma gidan masu godiya idan Allah ya jarrabe su da musiba a duniya suka yi haƙuri suka Allah godiya bisa jarrabawa da ya musu istirja'i, gidansu na aljanna ginin shi daban ne da sauran gidaje. Shi yasa manzo Allah ya ce baitul hamdi, wannan gidan godiya ne. Akwai hadisi mai daɗi kuma mai ɗaci, yana cikin Jami'ar Tirmidhi, hadisi na 2402. Jabir dan Abdullahi al-Ansari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawaddu ahlul afiyati yawmal qiyamati, wadda a duniya Allah baya jarraban su da musiba, A duniya za su yi burin, za su yi fata a kiyama, hina yu'da ahlul bala'i thawaba, lokacin da za su ga wadda Allah ya jarrabe su da matsaloli a duniya, mutuwar yaya, mutuwar mata, asara ne, kaza ne, ababai na jarrabawa. Idan suka ga Allah yana kamfato lada yana ba su a aljanna, su wadda suka zauna a duniya lafiya lafiya babu damuwa, za su ce law anna jildahum kanat qaradat fi dunya bil maqarid, ina ma a ce a gidan duniya jildahum uridat fi dunya bil maqarid, ina ma a ce da a gidan duniya mu musiban mu almakashi aka ɗauko aka dinga ɗaye ya farce na, a ɗaye fatata, a samu almakashi har sai an kwaye naman jikina gaba ɗaya a bar ni skeleton. Za su ce ya Allah mu da wannan musiban ma ka mana, dan Allah musibar da aka ba wa'annan yadda suka samu daraja wajen kamar ya Allah ba mu samu ba. Za su ce da za a dawo duniya, za su ce mu Allah jarabawa da muke so shine a samo almakashi a dinga ɗaye naman jikin mu sai a maida mu skeleton, iya musibar da muke so a mana kenan ya Allah, kar a rage. Dai idan muka je mu samu wannan gida mai girma a aljanna. Ba fa ma san musibar, ba ma so, amma da yake wani abu ne da baka isa ka rayu babu ita ba, kawai tsarin Allah ne. Kawai in dai kana rayi, in kaga baka da matsala, baka cikin damuwa, wallahi tallahi amma rafta ne. Kun gane karatun kuwa? An gane karatu? Yau an ka ji an ce a toshe nan, a toshe nan, a kata burma, kawo ganye, to shine ka fita a matsala in ka je da imani. Idan baka je da imani ba kuma ka shiga matsalar da wanda ta duniya. Ba wanda bai cikin matsala ai, babu. Yanzu wani a nan zai gaya mana matsalar shi shi kadai, wallahi tallahi za mu gane mu ashe dukan mu yan gata ne. Matsalar shi kadai wallahi duk masallacin nan za a hatsana matsalolin mu a faifai a gefen sikeli guda, matsalar shi kadai ta fita mu. Haka ne? Amma yayi shiru yana rayuwa, in bai ga haka ba ka san ma yana da matsala ba. Ibn Qayyim ya sake cewa qala ba'du salaf, wasu daga cikin magabata suka ce laula masa'ibud dunya, ce ba dan musibin duniya da suke afka mana ban ji malam wani magabaci ya ce la waradna alqiyamati mafalis, ya ce da mu matsiyata za mu je lahira. Wannan babban malami ne cikin tabi'a yake cewa ba dan musibu da suke afka mana a rayuwa ba, ya ce wallahi mu da matsiyata za mu je lahira. Amma da yake mun sa akwai matsala kaza, ɗalibai sun zo karatu sun bata ma rai, da ka abu kaza, iyali, abin yara, ranka ya ɓaci kaza, ya ce wannan musibin yasa muke ganin za mu je lahira da arzikin mu. Shi malamin daɗi yake ji ma je lahira ba matsiyaci ba, saboda ya fuskanci jarabawa a rayuwa. Yace amma ba dan musibin rayuwa ba, ya ce wallahi matsiyata za mu je lahira. Allah ka taimake mu. Umi ilajiha, Ibn Qayyim yana daga cikin maganin musibu an yurawwiha qalbahu bi ruhi raja'il khalqi, ya ce ka dinga hutar da ranka da kyakkyawan fata a wajen Allah. Fa innahu min kulli shay'in iwadun, ya ce saboda Allah yana da mamayin komai, babu abin da bayi da mamayi a wajen Allah, babu shi, babu. Duk abin da kake ganin ka rasa, asali waye baka? Kai zaka na ganin kaman shi ɗin nan in ba shi ba kaman ba zan iya rayuwa sai da shi ko? Ai baka san da shi ba, Allah ya baka irin shi. Kuma Allah yana da barjak a cikin ƙasar tasa, kuma Allah yana da wadda suka fisa. Wani ban Allah ya taɓa ce min shi yana ga idan matar shi ta mutu gwanda shi ma ya mutu, sai na ganin ba zai iya samun mace irin ta ba. Sai na ce masa kafin Allah ya baka ita ka aure ta, ka santa? Ya ce a'a. Na ce to Allahn da ya baka ita baka san da ita ba, Allah yana da wanda suka fita babu adadi a ban ƙasa, kuma shi da ya baka kyautar ta zai iya baka ita wanda ta fita. Akwai mutumin da suka yi rayuwa da matarsa tun irin rayuwar yarinta ɗin nan, auren me ake cewa, auren gida ko mambu, auren yau, auren farko wanda za a maka iyaye za su maka mambukar, auren gata ko wanda a gida za a maka. Amma yanzu an dina mana, wallahi ga duk ku nemi kuɗi, wallahi ku nemi kuɗi, wallahi ba sa yi. Ai ga su Malam Abraham muna ga musu, ga su ba sai su mambukar ba sa mani yanzu auren, kawai ga baka kanka aure. Amma da fa ko mata zaka kawo, komai maka za a yi. Haka suka rayu da wannan matar tashi. Wallahi ya yi auren raki a bayanta, amma itan yadda ka san sai da ta koma kamar wata ƴar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi da ta mutu, dan uwan shi yake ce min malam Allah ya rufa asiri da mutumin nan. Nace ko mun ji makabarta, nace ko ya ce wallahi malam shakuwar su kai akwai damuwa.
Ta mutu da wata 3 ya mutu, kuma damuwarta ne ya kashe shi. Bai da jinyar komai, bai da jinyar komai. Shi gani yake kawai ba zai iya rayuwa ba ita ba. Waye ba shi ita? Kuma ba zai iya ba shi wadda ta fita ba? Haba, ina ruwan Allah kuma. Ibn Qayyim yake cewa wa min ilajiha, na daga cikin maganin abin da zai dinga kwanta mana hankali da matsalolin rayuwa, an yi alama hanna anna hazzu min al-musibati, ka sanka kai a cikin musibar ta same ka, ma tuhdithuhu lahu, iya abin da musibar ta sababa maka ne, iya rabanka a musibar kenan, banda wannan ba ka don rabo. Yace fa man radiya falahu rida wa man sakata falahu suqudu. Yace wanda ya yadda da jarrabawar Allah zai samu yardan Allah, wanda ya fushi da jarrabawar Allah kuma zai samu fushin Allah. Ibn Qayyim sai yake cewa fa idza hadathat lahu suqudan, idan ka samu jarrabawa sai ta sabbaba maka fushi da Allah, wa kufran, ta sabbaba maka butulcewa Allah, kun tafi diwanil halikin, ka shiga cikin lisin Allah nan mutane halakakku. Akwai wanda ya taɓa mun tambaya ya ce shi wai a rayuwarsa in ya kama sallah yana yi gadan gadan ba miss, sallan farilla, sallan nafila, on on on, baya missing, wallahi ya ce baya samun kuɗi. Akramakallah. Wannan bai faɗa bala'i ba? Akwai wanda ya taɓa tambaya na ya ce shi duk abin ya masa istikara abin sa ya zama mai bala'i. Bai faɗa bala'i ba? Yanzu ya danganta talaucin shi da ibadar Allah, ya danganta rashin samun kuɗinsa da sallar fari a zahar, la'asar, magariba, isha a cikin jami'i. Yace amma daga ya fara wasa da sallah, sallah asuba bai tashi ba sai gari ya waye, a zahar da kire samu raka ɗaya a guje, wata ran ma ya mix a zahar da la'asar yayi su dab rana za ta faɗi, ya ce ya fi samun kuɗi. Bai halaka ba? Wallahi yan uwa mu dinga kula da tarkon da shi ɗin yake mana, haka yake ta mana dabaru. Sai kana ganin abu kaza an kana yi to ai kana kaza. Wani baya samun kuɗi sai ya fara sabon Allah. Akwai wanda ya ce min malam iya sabo na iya samun kuɗi, daga na nutsu na daina sabo ko bana samun kuɗi. Na ce Allah ne yake so ya kai ka class 6 a wuta, shi yasa yake buɗe ma ƙofar zunubin. Gwanda ka tsaya in ma class 1 ne ka tsaya class 1 ɗinka, wallahi ka nutsu, ka nutsu. Ibn Qayyim ya ce idza hadathat lahu jaz'an wa tafritan fi tarki wajibin, idan musiba ta sabbaba maka raki da sakaci da barin abu na wajibi na ibada, ya ce to Allah zai rubuta ka cikin masu ɗeba tsammai da rahmar Allah. Akwai wanda idan aka masa mutuwa ranar ba zai sallah ba, ba muna gani ba? Akwai wanda idan wani abu ya same shi na musiba to ranar zai fushi da Allah, ce to ba Allah ya jarabe ni da kaza, ba za a yi sallar ba, ba za a yi ba, me yasa ya jarabe ni da kaza, ba zan yi sallar ba, bai ban kuɗi ba, sallan ma ba zan yi ba, ana yi sallah ya ce ba za a yi ba. Musiba. Akwai dattijo da ya fi shekara 40, kawai wani abu da ya sa a ransa kullum sai ya gaya mun mun haɗu, ce in shi bai da kuɗi ko mutuwa zai yi, ya ce shi ya sa kawai ta kodiya sai ya nemi kuɗi. Ya Allah, shedan yana ta mana tarko ba ma ganewa. Ibn Qayyim ya ce idan musibar ta saba maka iradan alal anillah, ta sababa maka kawar da kai daga Allah, yanzu ka shiga musiba sai ka ga tunaninka bai tattare ya koma ga Allah 100% ba, kana tunanin wani abu, wani abu ya same ka tunanin eh Allah ne ya jarrabe ni, amma ai na san akwai me yawa, akwai sa hannun suwa ne, me yawa akwai gudunmuwar suwa ne, dama suwa ne sun sa ni gaba, me yawa kaza. Yace to daga nan ka zama zindiki. Allah ya ce ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Babu abin da zai same ku na musiba, Allah ya ce face sanadiyan hannun laifin hannunku ne ja muku. A hakan fa Allah ya ce ina afuwa sosai fa, kawai idan abu ya same ka kar ka yi tunanin wani, kawai Allah ne ya jarrabe ni, inna lillahi wa inna. In ma mutum ya faɗi abu da ni kake yi, ya Allah za ka gani kana komawa gida kanka ya fara ciwo, bar wancan ɗan iskan ƙarya yake, ba shi nuna maka ba, nuna maka ba, Allah ne ya jarrabe ka da ciwon kai. Wani bai sai wai za marittu fa huwa yashfin. Allah ya ce ba wanda ya sirra maka jinya sai Allah, ko ba wanda ya sai maka sai Allah. Da haka kar ka bari shi ya fara gaya maka wani abu. Idan mutum ya rashin lafiya mai tsanani sai ya fara cewa akwai sa hannun mutane, ai akwai kaza, ai ko dai kaza ne. Daga lokacin da kwakwalwarka ta kama cewa ai abu kaza ne, wallahi ka halaka.
Yanzu kana ganin ba Allah ba ne, wani ne. Dan adam ya isa maka wani abu ne? Bai isa ba fa. Yace idan ya zama musibar ta saba maka shikayatan wa adamu sabri, ta sababa maka korafi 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 da rashin haƙuri, ya ce za a rubuta ka cikin asararru. To kai asarar lada ai. Yace idan musibar ta sabbaba maka sabran wa thabatan lillah, ta sababa maka haƙuri, gashi ne ka shiga musiba amma sai ka yi haƙuri, ka tabbatu ga Allah, kamar lamuranka ga Allah, komai ka bar wa Allah, kai ka yadda Allah ne jarrabe ka kuma shine zai kawo maka mafita. Yace wallahi sai a rubuta ka cikin masu haƙuri. Kuma ƙa'ida inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Babu ruwan Allah. A nan dukkan mun san mutumin da ya taɓa yin jinya ba a taɓa tsammanin zai tashi ba kuma sai ya warke. Nawa muka sani an sa sa ICU sun fito? Nawa? Nawa? Satin na ake bar labarin wani bawan Allah ya yi jinya, ya yi jinya, an yi maganin duniya har an gaji, sai aka kawo shi gida aka ajiye shi, aka dina masa magani. Wallahi ana dina maganin kawai fara samun sauƙi, baya shan komai ya warke. Yanzu wa ya bashi lafiya? Tunda za ka gane magani ba shi yake ba da lafiya ba, magani sababi ne na samun sauƙi. Waye mai ba da lafiya? Allah.
Malam, yanzu ma ya zo guda ɗaya.
To ka gani ai, masha Allah.
Yana na tsallake. Wallahi an je fa gidan ma wurin bashi. Na je gidan na leka na same shi yana wari.
Ya Allah,
Ina riƙe hanci daga nesa a farko.
ya warke.
A yanzu yana da manyan kai.
To ba shi kenan ba, ina ruwan Allah.
Wallahi ko shi kan ne maganar sa.
To ka gani sai yake cewa wa idza hada sallahu, idan musiba ta sabbaba maka alhamdu wa shukur, gashi kana cikin musiba amma kana gode wa Allah, kana yaban Allah, cewa ne ya jiki, ka ce alhamdulillah. Abinda Bahaushe yake cewa wai a ce maka ya jiki ka ce ba sauƙi ɗin nan ba daidai ba ne. Eh, ba daidai ba ne a shari'ance. Amma misali ismi ya ce idan mai magani ko likita ne ya tambaye ka ya ce ya jikinka da jiya da yau, in har akwai ka ce mishi a'a gaskiya jikin nan kan karuwa ya akan jiya, jikin nan ba sauƙi, ya ce wannan daidai ne, sau yana da alaka da maganinka. Amma yanzu kawai ka zo duba ne kai ba magani ba, ka ce mun ka Adamu ya jiki, ce to jikin nan dai wallahi fa ba sauƙi, ba daidai ba ne. Zan ce alhamdulillah ala kulli hal, muna wa Allah godiya a duk halin da muka samu kanmu a ciki. Ai Allah ne ya sa ni cikin halin, kuma san da Allah fa yake maka yafi san da kake wa kanka. Da haka ubangijin da ya jarrabe ka da jinyar, ko ya jarrabe ka da babun, ko ya jarrabe ka, ko ya jarrabe ka, ko ya jarrabe ka, Allah fa ya fi ka kin, ya fi ka kin ya saka a wannan matsalar. Amma akwai hikimar Allah da ya san sa ka a matsalar ya fi maka alkhairi akan barin ka babu matsala. Akwai wanda Allah ya sani in bai kara ba mai talauci ba, wallahi tallahi sai Allah ya sa shi a jahannama. Manzo Allah ya ce akwai mutanen da Allah ya sani in bai ba su kuɗi ba yan wuta ne, shi yasa Allah ya ba su kuɗi. Akwai wanda kuma Allah ya sani in ya ba su kuɗi, haba, ai wani kana ganin shi baya iskancin baya da kuɗi ne, ran da ya samu kuma zai gwada ai. Haba yau ya gina da kuɗi, ba bur zai zuba da, ba bur zai cika kuɗi da shi bai tafi yawon bariki. Ka gani Allah sai ya hana shi dan Allah ya san ya bashi babu kyau. Daka Ibn al-Qayyim yake cewa bawa idan ya zama mai haƙuri mai godiya, Allah zai tashi cikin ashakirina, kuma zai tashi ƙarƙashin tutar masu godiyan Allah. Allah ka sa muna ciki. Akwai riwaya da ke cikin Musnad Ahmad da Jami'ar Tirmidhi daga Mahmud bin Labid, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Idan Allah ya so bayi, ya so wata al'umma ko ya so bawa, Allah sai jarrabe shi. Idan kaga Allah ya jarrabe ka, san ka yake yi. Allah ya haɗa ka da Tanko ko kinko ne, ku ta rayuwa tare, ya riƙe ka kam da kam, ya sa ka afo kwana ya ƙi barinka. Kusan kinko ba? Talauci. Allah da ya haɗa ka da shi kuke abokantaka 5 and 6 ɗin nan ba kwa rabuwa daga safe. Wallahi Allah san ka yake yi. Eh, wanda kuma Allah ya bashi kuɗi ni'ima ce, shi ma Allah san shi yake yi. Da haka ba wanda Allah baya so a ciki. Eh, kowa daga Allah haɗa shi da abu san shi Allah yake. Kai Allah ya jarrabe ka da kuɗi, san ka Allah yake. Kai Allah ya jarrabe ka da talauci, san ka Allah yake. Ko ma mene idan Allah ya so ka to sai ya jarrabe ka. Faman radiya falahu rida. Manzo Allah sai ce wanda ya yarda da jarrabawan Allah to ya samu yardan Allah. Wa man sakhida falahu sukhudu. Wanda kuma ya fishi saboda Allah ya jarrabe shi to shi kuma ya samu fushin Allah. A wata riwaya manzo Allah ya ce man jaza'a falahu aljaza'u. Wanda ya raki to iya sakamakon shi kenan, rakin nan babu lada a wajen Allah. Ba ya faɗa mutane sun ji ba, shine ya ladansa. Da yayi shiru ya samu lada, amma yayi surutu ya ladan shi kenan. Ya ce mi ilajihi, An ya'lama annahu in balaga fil jaz'i ghayatahu. Ibn Qayyim ya ce ka gane wani abu game da damuwa. In ka kai ta makura, ka kai ta peak, fa akhiru amrihi ila sabri ittiraran. Idan yanzu misali Allah ya jarabe ni da abu sai na ƙi yin haƙuri, na yi ta raki, na yi ta ƙorafi, na yi ta shiga damuwa, na daina zuwa sallah kullum, zauna in yi tagumi, in ƙi yin bacci, in dinga kallon sama, in ɓata rai. Idan Allah bai yayin ba, daga ƙarshe sai na yi haƙurin a dole. Haka ne malalaji? Damuwar bata kau ba, daga ƙarshe me zaka yi? Haƙuri. Yace a dole, ya ce kuma Ibnu ya ce kuma zaka yi haƙurin dole ko ba lada. Ai baka isa idan Allah bai yayin maka zaka yi kanka yi. Yace zaka yi tabbasarwa ne, kai ta shiru, kowa ya gana kana cikin matsala. Wani bawan Allah wai wani abu ya same shi na asara, yana gaya mu wai sati shi da bai wanka ba. Da bakin shi yake gaya mu fa. Shi malam, yau sati na guda ban yi wanka ba. Shi me faru? Yace asara ne sami. Shi ai za asara ta zama biyu ai. Ga asara kuɗi, ga asarar wanka. Da ma ka yi wanka ai abin ya ɗan yi ma sauƙi sauƙi. Ka gane? Daga ƙarshe ko me za ka yi? Haƙuri za ka yi dole. Ya za ka yi to? Ibn Qayyim ya ce tsiraran za ka yi ne a dole, kuma in kai a dole babu lada. Wannan ma ka yi ikhtiyaran, Allah zai baka lada. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Anas dan Malik, hadisi na 7154, yana cikin ma Sahih Muslim hadisi na 926, Sunan Abi Dawud hadisi na 7124. Anas yake ya qul imra'atin fi ahlihi, ya ce wata mata cikin mutanen gidan Sinjanas, ta'arifina fulana? Anas ce kin san wance kuwa? Mata ta wance? Qalat na'am, tace na santa. Qala ce fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam marra biha wa hiya tabki inda qabrin. Yace wannan matar barin baki labarin ta, kafin annabi ya rasu akwai da manzo Allah ya zo cewa ta wajen wani wajen wani kabari a cikin makabarta. Annabi sai ya ga matar a tsaye akan wannan kabarin tana ta kuka. Faqala, annabi sai zo ta bayan ta ya ce mata ittaqillaha wasbiri. Yace ya kibir Allah, ki kiyaye dokokin Allah, ki yi haƙuri. Me annabi ce ta yi? Alladhina idza asabatum wa bashiri sabirin alladhina idza asabatum musiba. Annabi ce ki haƙuri, ki kiyaye dokokin Allah. Faqalat, sai ta ce ilaika anni, ta ce ka bar kusa da ni, ka ƙyale ni, fa innaka khilwun min musibati. Tace ai kai dan ka cira tu daga musibata ne kenan, saboda musibata ba ta same ka saka cewa ne haƙuri. Qala ana sai ke cewa fajazaha wa madha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bai kula ta ba, annabi ya tafiyarsa. Yanzu wannan magana ta gaya manzon Allah, annabi zai ji daɗi? Ba musiba ba ne? To bari ku ji. Famarra biha rajulun, kawai sai wani mutum ya ga abin da ya faru sai ya zo ya same ta. Fa qala ma malaki ma qala laki rasulullah? Sai ce bi Allah, me ya hada ki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya ce miki ne? Qalat, tace ma araftu, ni ya ban san waye ne wancan mutum ba. Sai ya ce mata innahu rasulullah, annabin Allah ne fa. Ai yanzu babu magana kuma kuka. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce ita matar ɗanta ɗaya a duniya, ba taɓa haihuwa ba, ɗanta ɗaya a duniya kuma Allah ya ɗauki ransa. Kawai faja'at, a take da ta ga ta ga manzo Allah abin da bai dace ba. Yanzu ba magana kun yaro bai ga inda Allah bai tsine mata, ta taba annabi. Kawai sai ta fita a maganar mutuwar ɗanta. Faja'at ila babihi falam tajid alaihi bawaban. Sai da zo gidan manzo Allah, tace da na zo ƙofar gidan ban samu mai gadi ba. Faqalat ya rasulullahi ma araftuka. Tace ya manzo Allah, ai ni ban san ka ba, ka same ni a makabarta, ka mun magana, na faɗa maka abin da bai dace na gaya maka ba ya manzo Allah, na zo ne. Sai annabi ya ce a inna sabra inda awwali sadamatin. Manzo Allah ya ce ai haƙuri ana yin shi ne a karan farko. Wannan haƙurin da ya fi kowane haƙuri lada. Ai ni kina mun abin ina jin ba daɗi a lokaci na, a take na haƙura, ka ga irin abin da ake so mu zama. Ana abu yana samuwa da kai a take kawai a wuce wajen. Annabi ce ai a wajen na riga na bar karatun, a wajen na riga na manta ishin, ai an riga an gama an wuce kuma. Sai dai wata harkar yanzu dai in akwai ta magana kin babu kuma ai tun a wajen, tun a makabartar na gama maganar ne. Akwai ta magana kin babu kuma shikenan. As-sabru inda sadamatil ula, haƙuri na karan farko shine haƙurin da yafi kowane haƙuri lada. Ana ma laifi kai haƙuri, abin na faruwa ka kai haƙuri, abin na faruwa kai watsi da shi, ka ne ga istirja'i. Ba mu ce ba zai dame ka ba, zai dame ka, dan adam ne ai zai dame ka, amma kada kai raki, kada kai surutu, kai istirja'i, kai Allahumma ajirni, kai addu'a, kai sallah, ka nemi Allah ya mai ma gurbin sa, ka fita tunaninsa, saka wasu abubuwa a gabanka, ƙara himma da ƙwazo, ƙara struggle ɗinka, kawai za ga Allah sarki ya baka sama da abin da ka rasa. An gane? Aya ta 157. Ula'ika.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة
Allah ya ce ula'ika, waɗannan mutanen da suke haƙuri idan mun jarrabe su da musiba, Allah ya ce alaihim salawatun min rabbihim. Ga wata riba, Allah ya ce suna da wasu gaisuwoyi masu girma daga ubangijinsu. Allah ya jarrabe ka da musiba sai ka yi haƙuri, kai istirja'i, kai addu'a, ka bar wa Allah. Allah ya ce to kana da wasu salatai daga wajena, in ji Allah. Kana da wasu gaisuwoyi, Allah ne fa, min rabbihim. Allah ya ce gaisuwoyin daga wajena ne. Allah ne zai kira sunana ya ce Adam Tayyib, na gaishe ka, na baka aljanna. Allah sai ya bani aljanna. Kafin kuma yanzu a fara magana. To Allah ya bamu aljanna. Allah ya ce bayan wannan gaisuwoyin, Allah ya ce wa rahma, Allah ya ce kuma zan ji kansu. Kenan bayan Allah ya maka salatai kuma Allah ya ce zan ji kanka. Kenan Allah zai kankare maka zunubanka, ya daga darajar ka, ya baka gwaggwaban lada. Kai Allah ya ce bayan wannan gagara basa ta uku, wa ulaika humul muhtaduna. Allah ya ce wa'annan su ne bayina shiryayyu. Allah ka shiryar da mu. Wannan aya ita ce ayar ƙarshe ta bana. Insha Allah ta'ala shekara mai zuwa in Allah ya ara mana rai za mu tashi inna safa wal marwata min sha'airillah. Kusan Ramadanan gaba ɗaya na baɗi insha Allah za mu ƙarar da shi ne akan bayanin hukunce-hukuncen aikin hajji. Saboda inna safa za mu fara magana ne akan aikin hajji insha Allah ta'ala. Ina godiya ta musamman ga Allah madaukakin sarki da ya ara mana rayuwa, ya ara mana lokaci, kuma ya ba mu lafiya. Da cikin taimakon Allah muka fara wannan tafsirin daga 1 ga watan Ramadan har zuwa 27 kamar yadda muka alƙawaranta. Cikin taimakon Allah, Allah bai jarrabe mu da wani abu da ya zama mana tsaiko da rana ɗaya karatun nan bai yiwu ba, daga ni har alaran mana. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya bisa wannan ni'ima da Allah maɗaukakin sarki ya mana. Muna gode masa matuƙa da gaske, babu abin da za mu yi sama da mu gode masa, saboda alfarma ce Allah maɗaukakin sarki ya mana mu yi wannan aikin. Ba mu muka wa addinin alfarma ba, mu ne Allah ya mana alfarma. Kuma sakamakon ladan muna fatan mun same shi. Da abin da kawa addini ba addinin kawa ba, kanka kawa, saboda shi addini shine ya maka gata, ya ma riga, ya ma wando, ya ma sutura. Kai babu abin da kawa addini, da abin da muke kanmu muke wa. Fatan mu Allah madaukin sarki ya tsawaita rayuwar mu. Ina da buri a rayuwa da nake so Allah ya cika mun shi, shine babban buri na. A idan na ɗauko tafsirin nan da irin wannan tafiyar, ina fatan Allah ya tsawaita mu raina in ga mun samu mun yi saukarsa insha Allah, daga ni har alaran mana insha Allah. Nan da muna fatan nan da shekara wal Allah 50 ko 30 ko 40 za mu gama insha Allah bi iznillah. Muna fatan Allah kuma ya ara mana lokaci mu kai ga haka. Na daga cikin burina a rayuwa kawai na ga tafsirin ne da na ɗauko shi a haka, na samu na sauke shi a haka. Allah madaukin sarki ya ara mana lokaci. Ba za mu gushe ba, muna godiya ga Malam Inuwa da tunda muka fara tafsirin nan shekara 4, daga na mishi magana na ce mishi ya zo mu, zai amsa ya zo mu. Akwai barakan ma zai tafi NYSC ya haƙura saboda tafsirin nan wallahi. To muna masa godiya, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ɗawainiya da yayi daga nesa can yake zuwa, Allah ya sa mishi a mizani. Allah madaukin sarki ya sa aljanna ce mako masa. Allah madaukin sarki ya albarkaci 'ya'ya da zai bashi. Allah sarki ya sa ya samu zuriya wadda za su yi aiki irin nashi. Mun masa godiya ƙwarai da gaske. Irin wannan aikin ba za ka gane cewa akwai wahala ba sai irin ya same ka. Yanzu akwai wanda zuwa ne ya ji karatu kaɗai, amma wata ran sai ya gagare shi. Ba da sa ci zai yi ba, ba rubutu zai yi ba, ba bincike zai yi ba, amma ya zo ya zauna ya ji karatun minti 50, awa ɗayan ma ya tashi sai ya ji wata ran uzuri ya sa ya fi ƙarfinsa. To yadda kowa yake da uzuri haka muke da uzuri duka, amma haka muke dakatar da su duka mu fifita karantar da al'ummar. To muna fatan Allah sarki ya saka mishi da alkhairi. Ba zan manta da malami na da ya karanta da ni tafsiri ba. Akwai malami na Malam Mustapha mai tukunya, galibi da almajiran shi Mursa ya marta kai karatu a gaban shi. Shi ya karanta da ni karatun tafsiri. Shi kare koya min tafsiri a rayuwata, ba wani malami da malaman da ne karatu a gaban sai koya min tafsiri sai shi.
Ina fatan Allah madauki sarki ya kai masa ladan abin da muke yi. Allah ya yalwata kabarinsa. Allah ya fi mashi kurakuransa. Allah ya sa aljanna ce makomar shi. Ya yi wahala da mu iya wahala. Lokacin da za mu fara karantarwa Allah bai yi zai gani ba. Allah ya sa duk abin da muka yi Allah ya kai masa. Allah ya fi mishi. Wato lokacin abin da yake sa lokacin da ya koya miki karatun tafsiri da nake shan wahala, ya sa yin karatu ne daga safe har ƙarfe 5 na yamma, karatun tafsiri Ibn Kathir. In na zo na mishi complain sai ya ce min ka yi haƙuri, akwai da za ka ga amfaninsa. Ashe ma shi ba zai ga amfanin ma karatun da na yin ba. Allah ya ji kanshi ya fi masa. Tafsirin da muke na duka Ramadan, Allah madaukakin sarki abin da Allah zai ba mu na lada, Allah ya bashi kwatankwacin sa da ninkinsa. Muna godiya ga Malam Yahaya da bani shi ya ɗauki karatun nan gaba ɗaya, wanda shekarun baya Muktar Alfasi ne yake ɗauka. To baya gari, dole ta sa bainan saboda uzurruka da yawa da suka faru, ya tafi wani aiki da yake yanzu. Amma da yana nan, da shi ma yana nan tare da mu. Muna fatan Allah sarki ya bashi ladan. Malam Yahaya da shi muka yi karatun nan daga farko har ƙarshe, da karatutukan da muke yi kafin Ramadan, dan karatun ne yake tasowa tun daga gidan shi dale ya zo har nan dan ya ɗauki karatun nan. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya biya shi da gidan aljanna, Allah ya saka mishi da alkhairi. A hidimomi da suke bari dan su zo su ga karatun nan ya tafi cikin yadda ya kamata, Allah ya biya kowa da gidan aljanna. Akwai wadda suke mana aiki kamar Bello Muhammad Taki, gashi a bayana, su suke yin aikin karatutuka da duka ake gani a social media. Muna fatan Allah ya saka musu alkhairi. Akwai Isa da shekaran jiya ina ga ya zo ku, Allah ya saka musu alkhairi. Su ne suke social media team ɗinmu da suke mana aikin addini ba dare ba rana, kullum suna cikin aikin karatu. Idan aka karatu yanzu yanzu nan za su sauka su fara aiki akan shi. Duk ayyukan da ake gani a social media na ko ina su suke yin wannan aikin. Masu bin mu a WhatsApp groups duka Isa ne yake aikin. Duk videos da ake gani kanana kanana kanana, bawan Allah ne shi kadai yake aikin sa take, kuma MBBS yake karantawa. Amma hakan bai gajiya da ya tsaya wa addini hidima ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya su da gidan aljanna. Akwai wata yarinya Fatima, ba zan manta da ita ba, wata admin din mu ce, ta yi aure dab Ramadan, yanzu tana Kano. Ita ma jajirtacciya ce ƙwarai da gaske, Adamu ya santa, jajirtacciya ce ƙwarai da gaske kan aikin karatunmu. Tana aiki matuƙa da gaske 247, ko da yaushe tana online. Idan ta ga kwana ɗaya ba a bata karatu ba, za ta tambaya lafiya ko dai ba a yi karatu ba. Muna musu addu'a duka, da wadda muke gani suna ta aiki ma ba mu san da su ba, da wadda muke ga suna ta taya mu, fatan mu Allah madaukin sarki ya biya kowa da gidan aljanna. Aikin da'awa ba aikin mutum ɗaya ba ne, ba aikin ma mutane dubu ba ne, aiki na kowa da kowa. Yanzu da'awa ta canza, wadda yanzu suke bin mu mai yawa a social media sun fi wadda suke bin mu a gaban mu haka yawa. To da haka wadda suke taya mu wannan ayyuka da wadda muka san su, akwai wasu ba mu san su ba, suna Makka sai dai ce suna mana aiki, wasu suna ina sai dai ce suna mana aiki. To muna fatan duka, akwai wani ya kira daga Libya ne ko ina, ya ce yana mana aikin karatu, muka ce Allah ya saka. Wani zai ce daga Niger yake, mun ba shi dama ya ma fara aiki ba, sai akwai wasu ba mu san su ba haka ne za su ce suna mana aiki. To wani ma ya dai ga wani abu, wani ya aikin sa ba mu sani ba. Muna fatan kowa da ya da kyakkyawan niyya Allah ya biya shi da gidan aljanna, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. A yan agaji da suka tsaya suka ba da tsaro, takalman mutane da kuma kula da cewa karatun ba a samu hayaniya na komai ba ya tafi sun, muna fatan Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya kowa da gidan aljanna. Yadda Allah sarki ara mana wannan lokaci, muna fatan, muna roƙon Allah sarki ara mana lokaci mai tsawo, mu samu mu garar da za mu ci mun zo min aljannati wan nas. Ko a ranan muka gama bayan shi, wallahi na koma ga Allah ba zan ji takaici ba. Idan burina an gana sauke wannan tafsirin da muka fara insha Allah. Muna fatan Allah ya ara mana lokaci haka, dan abu ne a hannun Allah, shine mai yin abin da ya ga dama. Allah madaukin sarki ya biya duk wanda muka fara karatu da su, da wanda suke zuwa kullun kullun, da ma wanda wasu ran su wata ba za su zo ba, ko su ɗaya mutum ya zo, muna fatan Ubangiji Allah ya haɗa mu a gidan aljanna haka. Allah madaukin sarki ya sa mu yi tarayya cikin ladan duka abin da muka yi. Dan adam ne ni, Dole na sani daga farkon Ramadan zuwa yanzu ba zai taɓa yiwuwa a ce na magana na awa ɗaya kullum ban yi kuskure ba. Allah madauki muke roƙo, yayin da muka yi kurakurai daga ni har mai jamun baki, muna fatan Allah ya fi mana, Allah ya shafe shi cikin kurakuranmu, Ubangiji Allah ya sanya mana lada a wajen. Wanda kuma kuka ji da kuskure daga bakinmu ko saboda ƙarancin ilimi, muna fatan Allah ya shafe shi cikin littafin mu, ya shafe shi cikin kwakwalenmu gaba ɗaya. Allah madaukin sarki ya biya kowa da aljanna. To wannan kan ba tambaya yi ba ko? Yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wani mutum wannan wasiƙar? Abu na farko, ina miƙa godiya ga ubangijin halittu, ya ba mu aron numfashi har muka ga Ramadan. Allah ya sa mu gan shi lafiya, amin. Allah ya ba mu albarkatun da suke cikin wannan wata, ya sa ba dan wuta ba, ba wuta a cikin mu. Gaskiya mu gode wa Allah ƙwarai da gaske. Ku duba faɗin Maiduguri, amma sai Allah ya jefa mana Malam Adamu Ɗayyabu. Kai, ni ba malam ba ne, Adamu Ɗayyabu ne cikin Gomari. Wallahi mu gode wa Allah, ba ƙaramin gata da kyauta Allah ya mana ba. Allah ya ba malam lafiya da imani da ilimi da tsoron Allah, amin ya rabbi. Kuma ya ce ina miƙa godiya ga Malam Inuwa, Allah ya saka mishi da gidan aljanna Firdaus, amin ya rabbi. Kuma ina yi masa fatan Allah ya bashi mata ta gari. A mun sayar yanzu kawai su yi mu jira ɗaurin aure insha Allah. Mun sayar, mun karɓi kuɗin ba, akwai wanda ta biya. Kusa ba mai sai ta biya, akwai wanda mun sayar, mun sayar. Allah, amin ya rabbi. Allah ya sa ta zanta gari insha Allah. Auren shi zama kafin Ramadan ne ko Oktoba insha Allah. Bayan haka Allah ya saka wa Malam Yahaya da sauran wadda suka agaza a fili da ɓoye da shawarorinsu. Allah ya saka wa kowa da gidan aljanna. Kuma ina jin hankalin yan uwa, abin da muka yi Allah ya sa mu yi cikin dace, amin summa amin. Malam, ina da jinyan da yake damuna, Allah ya yaye mini ni da sauran yan uwana. Daga ƙarshe Allah ya hore wa Malam Inuwa abin hawa zuwa tafsiri, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya sa Ramadana mai zuwa da mota zai zo. Muna fatan haka insha Allah ta'ala. Daga in Allah ya da muna fatan Ramadana mai zuwa zai na fakin ana insha Allah ta'ala. Mai sauƙi ne a wajen Allah. Allah madaukin sarki dukkan mu ya hore mana abin hawa. Allah madaukin sarki ya sa kuma abin hawa ya zama da za mu hidiman addini da shi, amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسمنا من خشيتك ما تهول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يسرنا كل بتيسيرك. اللهم اقض عنا حوائجنا، اللهم اقض عنا حوائجنا، اللهم اقض عنا حوائجنا، اللهم اقض عنا حوائجنا برحمتك يا الراحمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواسينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وذهاب همومنا وغمومنا، وذهاب همومنا برحمتك يا الراحمين. اللهم بارك لنا في ذرياتنا، اللهم أحسن ذرياتنا، اللهم بارك لنا في ذرياتنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم اقض عنا حوائجنا برحمتك يا الراحمين. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم نسألك جنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك من نبيك صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك التكلان، وعليك ولا حول ولا قوة إلا بالله. فسبحانك اللهم ربنا نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.